بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata, wadda shine yammacin 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1435, wadda kuma ya daidai da 8 ne ko 7? 8 ga watan 7 shekara ta 2014 miladiyya. Jiya in za mu tuna mun tike a ƙarshen aya ta 20 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab, wadda yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 21. Kafin haka akwai tambayoyi. Wannan na tambaya cewa shin mamu yayi karatu a bayan liman wajibi ne ko sunna ne? Karatun Fatiha ga mamu matuƙar ya samu fursar da zai iya karanta ta wajibi ne. Wannan shine fatawa mafi wato goyon bayan dalilai. Matuƙar ya samu dama, an yi kabbaran harama tare da shi, liman zai fara karatu, to yana da cikakken lokacin da zai iya karanta Fatiha. Fatawa mafi rinjaye shine ya karanta Fatiha. Fatiha tana wajaba akan shi a wannan. Amma lokacin da lokaci ya ƙure masa, ya zama na yayi kabbaran harama a daidai lokacin da liman kuma ruku'i zai yi, to karatun ya sauka a kansa. Sun yi hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato mutumin da bai karanta Fatiha ba a cikin sallah to ba shi da sallah. La salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Kalmar man ya dabbaku akan mamu da liman gaba ɗayansu da mai sallah shi kadai. In dai za ka yi sallah to dole ka karanta Fatiha, sai dai in lokacin samun karanta Fatihan ya ƙure wa mutum. To amma karanta sauran surori shi kuma wannan yana da wato bambanci tsakanin sallar da ake yin ta a bayyane da wadda ake yin ta a asirce. Inda liman ke bayyana sura to kuma ba za ka karanta komai ba, shiru za ka yi ka saurara. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Amma yayin da yake yin karatu a sirrance, kai ma za ka karanta Fatiha ka kuma ka karanta surar da ta yi maka a rai, kamar yadda hadisin Jabir dan Abdullahi ya tabbatar. Allah ya sa mu dace. Wannan na cewa ina da yawan tunani a cikin sallah, menene mafita? Mafita kenan ka daɗa share zuciyarka, ka wanke ta, ka fuskanci Allah a lokacin da ka yi kabbaran harama, ka tattara dukkanin damuwa da matsaloli ka watsar da su, ka fuskanci sallar gadan-gadan. Wannan zai taimaka maka ka tara hankalinka guri ɗaya, kada ka bari wani abin da zai ɗauki hankalinka ya gitta. So wannan zai taimaka maka gurin tattara tunaninka akan sallah. Abu na biyu, ka riƙa tadabburi dangane da abin da harshen kake furtawa. Kana karatun Suratul Fatiha, ka riƙa tadabburin ma'ananta, kana hararo ma'anar a zuciyarka, zai taimaka maka ya tara hankalinka guri ɗaya. Haka in sura kake karantawa ko liman ke karantawa, ka riƙa hararo ma'anar da wannan surar ko saƙon da wannan surar ke ɗauke da shi. Wannan zai taimaka maka gurin tattara hankalinka guri ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan haka azkar ɗinka na cikin ruku'i da sujjada, lokacin da kake subhana rabbiyal a'la, kana halatto da girman Allah a zuciyarka. Subhana rabbiyal azim, kana halatto da girman Allah. Addu'o'i da kake yi nan ma kana halatto da addu'ar a zuciyarka cewa gashi fa ka sunkuya, ka duka, ka miƙa wuya, kana son Allah ya biya maka buƙata iri kaza da iri kaza. So wannan zai taimaka maka gurin tattara hankalinka. So kuma kaga wannan ba zai samu ba dole sai in ka san fassarar mai kake faɗi. Wannan ya zama wajibi, ƙalubale ne ga wanda ke da irin wannan ko yake so ya zama haka, to ya tashi yayi karatu. Ka tashi ka yi karatu, ya zama da hatta ta yadda kake ka san abin da kake faɗi. To wannan zai taimaka maka gurin tara hankalinka guri ɗaya. Amma ana yin abin da baka sani ba, za ka kai hankalinka wani guri ne kawai kai tsaye.
Allah ya samu dace. Wannan yana cewa sana'arsa sana'a ce ta keke napep, wato irin mashin ɗin nan mai taya uku. Yakan ɗauki mutum uku a baya, ɗaya a gaba. Wani lokaci mace takan zauna a gaban, sai ya zamana sun yi kafaɗa da kafaɗa da ita. Hakan ya sa watakila ya fidda mazi. Ya matsayin azuminsa? Na farko dai shine duk wanda suke da wannan sana'a daga cikin musulmi su ji tsoron Allah. Idan kana da mutum biyu a baya ko mutum uku a baya, sai mace ta zo wadda da kai da ita za ku yi kafaɗa da kafaɗa, so ka ji tsoron Allah kawai ka ƙyale ta ka wuce. In Allah ya ga dama ya baka fasinja namiji, in ma bai baka ba dai ka hakura. Wannan shi yafi maka zaman lafiya, kuma shi yafi kuɓutar da addininka. Faman ittaqa shubha faqad istabra li dinihi wa irdihi. Ka tsare mutuncin kanka, ka tsare mutuncin addininka. Shubha ne wadda gwamnati da hukuma ya kamata su tsaya tsayin daka su yi doka da zai magance wannan matsala. Ƙungiyar masu keke napep suna iya warware wannan matsalan, ba sai ma gwamnati ta sa hannu ba, inda da suna da haɗin kai. Duk wanda ya saya, ɗan kasuwa ne ya saya zai bayar, ko gwamnati ce ta saya za ta bayar, ko wani ne haka kawai ya har haɗa kuɗinsa ya je zai saya, bai zama na an buɗe ofishin da za a yi rijista, maza zai ɗauka ko mata. Idan mata ne a yi musu hoton hijabi a jiki, hoton mace da hijabi a jiki. Da haka namiji ma in ya gani ko tare shi ba zai ba, mata zalla zai ɗauka. Sannan gabansa kuma ya zama da namiji ne, ba shi kenan ba, an kauce ma dukkanin wannan fitina. Da haka tunda gwamnati ba ta yi nata ba, kai a ƙashin kanka kawai ka kiyaye, ka nisance su. Allah ya sa mu dace. Amma fitan maziyi baya karya azumi. Na'am. Mutumin da ya samu raka'a uku a sallar la'asar sai liman ya sallame, yayin da zai miƙe zai tashi da kabbara ne ko zai tashi ne shiru kawai ya ci gaba da karatunsa? Zai tashi da kabbara ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi kabbara a kowane sunkuyonsa da kuma miƙewarsa a cikin sallarsa baki da. Da haka miƙewa ne za a yi kabbara. Menene hukuncin mutumin da ke sai da kayan mata, wato suturarsu, sai ya amfani da mutum mutumi na mace ya sa mata suturar don ya tallata hajarsa? Na farko dai sai da kayan matan ba haramun ba ne ba, halal ne. Ya halatta kai sana'an sai da suturan da mata ke sawa. Amma mutum mutumi ka ijiye shi a ƙofar shagonka ka sa masa kayan mata ko kayan maza, wannan bai halatta ba a musulunci. Bai halatta ba. Aiki ne na Yahudu da Nasara wadda kuma an mana hani akan koyi da su. Allah ya sa mu dace. Ni ne nake da sana'a kamar yadda ya rubuta, ni ne nake da sana'an sai da ɗan kunne da sarka na mata. To sai zamana ana yawan tambaya na sarkan da ke da cross, shin zan iya saro shi don in sayar? Ba za ka saro ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi cross, ko da ba wanda aka yi shi a cross ba, da za ka ga tsinke guda biyu, ɗaya ya kwanta ɗaya ya kwanta akan ɗaya, sun yi kama da cross. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bar gurin face ka raba su, ka ɗauke ɗayan ka canza masa kwanciya, ya tashi daga siffa ta cross. Tsinke ko itace kada ka gani akan hanya, to ina ga kuma ka sayo cross ɗin ka zo kana sayarwa, min babu aula ya zama haramun kenan, haramun ne. Da haka ka tsaya kawai a wannan tsan kunne da sarkan kada ka saba, kuma Allah zai iya azurta ka da wannan, ba sai ka sa cross ba. Kana iya sa cross Allah ya fushi da kasuwancin naka, ya haifo maka da matsala. Allah ya sa mu dace. Mutum na iya yin wutiri shi kadai ba tare da yayi shafa'i ba. Wutiri mutum na iya yin shi shi kadai ba tare da yayi shafa'i ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da yin wutiri da raka'o'i da yawa, kamar misali raka'a 7 ko raka'a 9 ko raka'a 11, duka wutiri ne. Ko raka'a 5 duk wutiri ne, ko raka'a 3 duk wutiri ne. Sai ce idan mutum ya ji tsoron kada alfijir yahudo bai riga yayi ba, yayi wutirinsa da raka'a 1. Mun fahimci wannan. Da haka mutum na iya wutiri ba tare da yayi wani shafa'i na daban ba.
Wannan ya ce hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da cewa idan watan Ramadan ya tsaya, Ubangiji ta'ala yakan ɗaure shaidanu. To amma kuma sai ga wasu abubuwa na shaidanci suna faruwa a tsakankanin mutane, ko ka ga mace jinnunta ya tashi ko wani abu mai kama da haka. Yaya lamarin yake? Wancan hadisi ingantacce ne, yadda annabi ya faɗa haka yake. Ana ɗaure maradatu shayatin. Idan an ce marada, asalin kangararrun shaidanu waɗanda duk sauran fadawansu ne, hasili suna aiki nema da umarninsu. Wannan shaida ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma inda Allah zai kaddara wata rana wani jinni ya yi huduri, kana gurin ka tambaye shi ba a ɗaure shaidanu, zai ce maka an ɗaure. Su ma sun san ana ɗaure su, ana ɗaure dukkanin maradatu shayatin. To amma kar ku manta, shaidanun da ake ɗaurewa fa shaidanun aljanu ake ɗaurewa, ba shaidanun mutane ba. Ai akwai shayatinul ins ko akwai shaidanun mutane. Wani shi a karan kanshi shi kansa shaidan yana bukatan ɗauri. Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu. Wannan ya ce ina karanta Alkur'ani amma ban san ma'anarsa ba, duk da ina ƙoƙarin neman sanin ma'anarsa. Shin yaya matsayin karatuna? Shi Alkur'ani idan har ka sa shi a gaba, wato akwai ayyuka guda biyar wanda ake buƙatar ka yi. Aiki na farko, yin imani da shi, ka yadda da littafin nan na Allah ne, duk zancen da ke cikin shi kuma gaskiya ne. Wannan yin haka kawai zai sa ka samu lada. Mun fahimci wannan. Na biyu, koyan karatunsa tartila, ka karanta shi da tajwidin shi da komai, ko da baka san ma'anar ba, ka karanta shi a yadda yake. Inda madda yake ka ja madda, inda gunna yake ka yi gunna, inda babu ka tsallake, haka za ka yi. Wannan tilawan ko baka san ma'anarsa ba, in ka karanta shi haka kana da lada. Sannan na uku, sanin ma'anarsa. Ka san ma'anar da ke cikin Alkur'ani, ka san fassarar ayoyi, ka san wani sako suke kunshe da shi, kuma me ake buƙata ka yi, me ake buƙata ka bari. Wannan shi ma ibada ce mai zaman kanta, shine tadabburin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni kenan, liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Tadabbur, ka kai ka komo ka yi tunani cikin ayoyin da Qur'ani ya ɗauko, ibada ce mai zaman kanta, kuma in kai haka kana da lada. Na huɗu, wato shine sai ka sa shi a cikin aiki. Duk abin da aka ce ka yi a cikin Alkur'ani, to ka yi ƙoƙari ka kamanta ka yi shi gwargwadon iyawanka. Fattakullaha mastata'tu. Duk ko abin da aka ce ka bari, to ka bar shi, shi kan ba wani gwargwadon iyawa. Duk abin da Allah ya haramta ya san za a bari, kawai ka bar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tu wa ma nahaitukum anhu fajtanibu. Duk abin da nace ku bari to ku bar shi, wanda nace ku yi kuma to sai ku auna daidai iyawanku. Misali sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, to amma kai ba za ka iya yi a tsaye ba, sai ka yi a zaune. Sallar da kai ba za ka iya yi a zaune ba, sai ka yi a kwance, mastata'tu. To amma abin da aka ce a bari, to wannan kowa ma dole ya bashi. Ka siffanta da Qur'ani a ɗabi'ance shine abu na huɗu, kuma shine mafi tsada, kuma shine kwalliya ga musulmi. Lokacin da Qur'ani ya shiga rayuwarka, mu'amalarka da iyalinka, mu'amalarka da makwabtanka, kasuwancinka, aikinka, karatunka, duk yadda ka karanta a Qur'ani haka kake a aikace. To kuma lokacin ne zaka ba wa duniya sha'awa. Domin Allah da kansa ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Tabbas kana cikin kyawawan ɗabi'u, manya-manyan ɗabi'u. An tambayi matarsa yaya ɗabi'arsa, ta ce kana khuluquhu Qur'an. Qur'ani shine ɗabi'ar Annabi. Yana tsayawa inda Qur'ani ya ce tsaya, sannan kuma ya tafi inda Qur'ani ya ce tafi. Kawai shi haka yake. Abu na biyar wanda ke da alaka da Qur'ani in ka sa shi a gaba shine isar da saƙon da ke cikin shi. Yanzu ka sa shi a gaban ka, kayi imani da shi, ka koyi karatunsa, ka koyi fassararsa, ka sa shi a cikin aikinka, to kuma sai ka fara tunanin ya za ka yi ka isar da wannan saƙon duniya ta ji shi. Mun fahimci wannan? Wannan aiki bai shafi dukkanin al'umma ba. Idan wasu suka tashi suka yi, sun sauke ma wasu. Da Allah yake kuntum khayra ummatin Ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ba duka ba ne, wal takum minkum umma ne, wasu daga cikin ku su tashi sai su isar da saƙon. Idan aka samu al'umma suna isar da saƙon da ke cikin Alkur'ani kamar yadda yake, to sun sauke ma sauran al'umman, ko da waɗanda ba sa isarwa su suka fi yawa. Kaɗan ɗin nan da ke isarwa, in dai da gaske suke, to kuma sun sauke ma sauran. A wannan lokaci sai su zamto kariya da security na al'umma, ba wani bala'in da zai faɗo ma wannan face Allah ya kau da shi. Dan Allah baya jarabtan al'umma da bala'i na gaba ɗaya a lokacin da mutanenta muslihun suna ƙoƙarin gyara matsaloli da ke kansu. So wannan shine da ka dan uwa, ka ci gaba da karatun Alqur'ani, ka ci gaba da neman ma'anarsa. Karatunka akwai lada a cikin sa, likulli harfin minha hasana wal hasana bi ashari amsalha. Allah ya sa mu dace. Bismillah, za mu tashi a farkon aya ta 21 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله، وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Ubangiji ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lafazin uswa yana nufin ababen koyi. Hakika kuna da ababen koyi na gari gari daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, asalan maganarsa, asalan tafiyarsa, a zamantakewarsa da waɗanda suke musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Idan da za ku bibiti rayuwarsa, Ubangiji ta'ala ya ce kai, tabbas kuna da abin koyi na gari gari daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kadai liman kana yarjullaha, ga wanda ke ƙaunar gamuwa da Allah ba tare da matsala ba, wal yawmal akhir, kuma yake da fatan cin nasara a ranar tashin alkiyama, wa zakara Allah kathiran, kuma kadai ga wanda yake ambatan Allah da yawa. Ambatan Allah nan, zikirin da ake magana zikiri ne irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in ka bibici rayuwarsa, kusan gaba ɗaya a kewaye take da zikiri. Ba wai sai yayi da'ira ya sa kyalle ya zauna kafin sai ya fara zikiri ba, ba wai akan titi ba, kowane lokaci duk motsinsa yazkurullaha fi kulli ahyani, cikin kowane yanayi nashi yana ambatan Allah. Kuma ka gwada ka gani, kai ma zaka ga ka zamto cikakken zakirin Allah kafira, wato mai zikirin Allah da gasken gaske. Misali, shigan ka ban daki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da zaka ce. Lokacin da ka fita, ga abin da zaka ce. Lokacin da zaka shiga masallaci, ga abin da zaka ce. In zaka fita, ga abin da zaka ce. Lokacin da zaka shiga gidanka, an karantar da kai abin da zaka ce. In ka zauna, zaka faɗi wani abu wadda manzon Allah ya ce a faɗa. In zaka kwanta, zaka yi wani abu wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a yi. Yayin da kai bacci ka farka, zaka sake komawa bacci na biyu, akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Lokacin da ka farka zaka fita dan fitsari, zaka shiga duhu, akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. In ka dawo zaka maimaita wani baccin, akwai addu'arsa ta musamman. Yayin da ka farka gaba ɗaya gari ne ya waye, addu'arsa daban. Lokacin da ka tashi ka idar da sallar ka ta asubahi, ita kanta sallar zikiri ne. Sannan bayan ta akwai azkar na ainihin sabah na asuba wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ka shuɗe minti 30 ko sama da awa kana waɗannan azkar ɗin, ka kammala. Kuma ya ce bayan ka kammala, lokacin da rana ta hudo, mutumin da yayi nafila raka'a biyu a daidai wannan lokaci, bayan ya zauna tun bayan sallar asubahi yana azkar, rana ta fito sai da ta daga, sannan sai ya tashi yayi nafila raka'a biyu, za a bashi ladan umra sakamakon wannan nafila. Bayan nan in ya koma gida, Daga masallaci akwai addu'a da zaka yi. Yayin da zaka fita daga gidan zuwa kasuwa akwai addu'a. In zaka shiga kasuwa akwai addu'a. Ka shiga ofis akwai addu'a. Ya za a yi rayuwarka bai zama zikiri ba? Da haka wannan shine wa zakara Allah kasiran din, ya ambaci Allah da yawa. Ba wani ya baka adadi cewa kai la ilaha illallah 1,100,111, ko kuma hasbunallahu 3,313. To in ne da 14 fa, ina da lada ko babu? Me ya tsaye da ni a uku bayan ina da ƙarfi, ina da daman da zan iya yin shi? Babu ibadar da aka haddade, aka ba da dama a haddade shi sai wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haddade. Ya ce a zahar raka huɗu ne, dole a tsaya huɗu. Duk kuzarinka, duk ƙarfinka, ko a rungumi zaki ka sha, raka huɗu zaka yi. Ba yadda ka yi wani ba da ya wuce raka huɗu. Raka'ar sallar magariba rakawoyi uku, raka'ar sallar asubahi raka'a biyu, duk da kuzarin da kake da shi. Domin lokacin da ka tashi da asubahi ka yi bacci, gajiyar da ke jikinka duk ya tafi. Ka tashi da kuzarinka da ƙarfinka, sai aka ce raka'a biyu kuma za ka yi. Duk da wannan ƙarfin raka'a biyu za ka yi. Lokacin sallar isha'i gashi ka gaji, kana buƙatar ka huta, sai aka ce raka'a huɗu za ka yi. Hudun kuma za ka yi, ba za ka wuce ba. Amma zikiri Allah subhanahu wataala bai sanya masa adadi ba sai wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iyakance. Ya iyakance wasu, musamman zikirin da ake bayan sallah: la ilaha illallah 25, walhamdulillahi 25, Allahu akbar 25, sannan subhanallahi shi ma 25, guda 100 kenan. Ko subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, mutum ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la 100 kenan. Koko subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10, ko subhanallahi 11, alhamdulillahi 11, Allahu akbar 11. Duka waɗannan iyakoki ne wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakace. Amma in ba wannan iyakar ba, to ba a yadda kuma wani ya iyakance maka ba. Kuma duk inda Annabi ya iyakance, bai taɓa iyakance sama da guda 100 ba. Ballantana har a samu 3,333. Wannan bid'a ce. Ka yi zikiri yadda ka ji ka gaji, ba a taɓa yi maka geji ba, baka da kyaure, baka da iyaka, ka yi ta yi kawai. Da Allah ya ce ya istighfari, ya faɗi adadi cewa yayi wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kawai kai ta istighfar. Don lokacin da kaga kana zaune ne shiru, ba abin da kake yi, kawai bakin ka ya ci gaba da istighfari, ko ya ci gaba da hailala, ko ya ci gaba da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tasbihi, ko hamdala, ko hauƙala. Waɗannan su ne ya kamata harshen ka ya zama na ya riga ya saba da su. To duk mutumin da ke buƙatar zikiri ya koya daga asali, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle yana da abin da zai koya a gurin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da abin da duniya ba ta isa ta kewaye da iliminsa ba. Shi yasa Allah yake ba mu misali da shi: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kuna da abun koyi nagari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kadai ga wanda ke fatan gamuwansa da Allah salin alin, wal yawmal akhir, yake fatan tsira a ranar tashin alkiyama, wa zakara Allah kathiran, kuma yake ambatan Allah da yawa. Walamma ra'al mu'minuna al ahzaba, Ubangiji ta'ala ya ce lokacin da mumminai nan, mumminai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi, ba wani wanda ya shiga sai su. Domin dai rundunan nan na ghazwatul Khandaq, ghazwatul Ahzab, ba da mu aka yi ba. Mun yadda mun yi imani, amma shin mumminan da ake magana a nan mu ne? Ba mu ba ne ba, waɗanda suka ga wannan rundunan. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, lokacin da mumminan nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ga rindinoni na kafirai, qalu, sai suka ce: haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Wannan shine abin da Allah ya yi mana alkawari, shine abin da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi mana alkawari. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, kuma Allah ya faɗi gaskiya, kuma manzansa ya faɗi gaskiya. Imam Shanqiti da al-Imam Ibn Kathir da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a nan Ubangiji ta'ala bai hakaito alkawarin ba, amma ya hakaito cikin Suratul Baqara. Ya ce: am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatkumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ah mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Suka ce wancan ayan ita ke kunshe da alkawari. Allah ya yi masahabbai alkawarin sai ya jarabce su. Haka kawai suke tsammanin su shiga aljanna bayan har yanzu Abin da ya samu al'ummomin da suka shuɗe baya bai same ku ba na jarabawa? Cuta ta same su, sun fuskanci yaƙoƙa da dama, sun fuskanci tsananin talauci, an jijjiga imaninsu, har sai da annabin zamaninsu da waɗanda suka yi imani tare da shi suke cewa, wai yaushe ne nasarar da Allah ya mana alkawarin za ta zo? To da sahabbai suka ga taron kafirai, suka ga rindinonin kafirai sun kewaye gari, sun yi magari ƙawanya, ga baya da su ga Banu Quraiza, su ma sun yi ɗamarar yaƙi za su afko cikin garin Madina. Hankali ya riga ya tashi, sai sahabbai suka riƙa cewa haza ma wa adana Allahu wa rasuluhu. Wannan jarabawa shine abin da Ubangiji ta'ala yayi mana alkawari kuma manzansa ya gaya mana. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, kuma Allah yayi gaskiya, manzansa yayi gaskiya. Wa ma zadahum, wannan taron kafiran bai kara musu komai ba illa imanan wa taslima, face ƙarin imani da kuma miƙa wuya zuwa ga Allah. Wannan jumlar yana nuna mana ashe imani na hauhawa, yana iya ƙaruwa. Wallazi dahtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum fa amma alladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun. Da haka wa ma zadahum illa imanan wa taslima, ba abin da wannan taron kafirin ya ƙara musu face ƙarin imani. A daidai lokacin da su kuma munafukai sun samu zalal, sun samu zamiya, suna ta furta maganganu da dama. Wani na cewa kaji fa wai yayi mana alkawarin za mu ci Rum, za mu ci Farisa tun daga nan, yanzu ga wasu 'yan ƙananan arnanan sun hana mu zuwa bayan gida ma cikin daji ya gagari mutum, wai kuma yana cewa za a ci nasara. Haka fa munafukai suke faɗi a lokacin da su kuma mummune suna cewa sadaqallahu wa rasuluhu, sadaqallahu wa rasuluhu, sadaqallahu wa rasuluhu, hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqallahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Da haka sai an buga ake ganewa. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah ba zai taba ƙyale ku haka kawai shikenan, kowa kowa a cikin riga kawai mumini mumini, wallahi sai an buga. Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, sai an yi tankade da reraya an gane mai imani na gaskiya. Duka waɗannan jarabawoyin da ke faruwa, tashin bama bamai, harbe harbe, an kashe wane, an firgita wane, za a tsige gwamna wane, tankaɗe ake da reraya don a gane munafukan zamani. Lokacin da aka gama tankaɗewa, aka cire tsakuwa, aka cire ainihin hatsi, to a lokacin ne kuma sai Ubangiji ta'ala ya sa ɗaukinsa a cikin al'umma. Ka yi ƙoƙari ka zamto cikin mumminan da irin wannan jarabawan imani yake ƙara musu. Allah ya sa mu dace. Aya ta gaba ta ce:
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
Hadithi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim da Sunan na Imamu Tirmidhi daga Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, yake cewa qala ammi Anas ibn Nadar, baffana Anas ibn Nadar ya ce summitu bihi, sunansa aka raɗa min. Anas bin Malik, Malik ana ce masa Malik ibn Nadar, yana da ƙani wadda ake ce masa Anas ibn Nadar, sannan yana da ƙanwa da ake ce mata Rubayy bintu Nadar. Da haka su su uku ne, da ita macen da Anas ibn Nadar duk sun musulunta. Amma shi Malik, mahaifin Anas dan Malik, shi bai musulunta ba. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya dawo Madina, da haka dokokin tafiyar da gari sai ya canza, da a yamutsa yaki. To yanzu kuma musulunci ya zo, dole za a yi tsari. Ana nan ayan haramta giya ta sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai ayan haramta giya, suka riƙa fito da tulunan giya duk suna kwarararwa a cikin garin Madina. Aka zubar da giya, aka haramta shanta. To shi Malik ibn Nadar, mahaifin Anas, cikakken mashayi ne, kuma dama bai musulunta ba. Yace kaga wannan mutumin ya zo garin nan zai hana mu jin daɗin mu.
Dan haka ne bari in bar masa gari in koma ƙasar Sham. Ya kimtsa kayansa, matarsa Ummu Sulaim ita kuma ta musulunta, ta ce to a sauka lafiya. Ita tana nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗanta ta ce ba za ta bashi ba, ta karɓi ɗanta Anas dan Malik ta kai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce gashi manzon Allah ya riƙe shi. Shekararsa 10 gidan Annabi sai da manzon Allah ya rasu suka rabu. Shi mahaifin da ya fita daji, dama akwai wani ƙaura da suke saɓani da shi, yana nan yana neman sa'arsa, kawai shi ma sai ya bi shi cikin daji, bai bashi ya kai ƙasar Sham din bai je kashe shi, ya mutu kafiri. To babban Anas wanda ake ce masa Anas ibn Nadar shi sahabi ne. Goggonsa ita ma da ake ce mata Ar-Rubai' bintu Nadar ita ma sahabiya ce. To suna daga cikin sahabban da sun karɓi musulunci tun farko farkon shigowar Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Shine Anas yake ruwaito ruwaya daga wannan babban nashi, ya ce walam yashhad badaran ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi babbana bai halarci yaƙin Badar ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kabura alaihi, wannan abu yayi masa ciwo, ya masa zafi, saboda ya so a ce an yaƙin farko da shi, to amma bai je ba, la'akari da cewa dama yaƙin Badar ba a kallafa ma kowa ba, kawai wanda ke da dama ya zo mu tafi, wanda kuma yake da wani abun yi ya je ya ci gaba da yin shi, da haka ba a wajabta ma kowa ba. Sai ya fifita wata maslahar akan zuwa, sai aka tafi kuma aka je aka gwabza yaki. Yace faqala awwalu mashhadin shahidahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ghibtu anhu. Yanzu yaƙin farko da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fara a ce bani a ciki. Yace amma wallah, ina rantsuwa da Allah, la in arani Allahu mashhadan ma'a rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, in Allah ya jinkirta rayuwana ya sake nuna min wani haɗuwa da za a yi da arna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama fi ma ba'ad nan gaba, ya ce la ra'anna Allahu ma asna, da sai Allah ya ga me na yi. Wannan alkawari ne yayi ma Allah. Wasu daga cikin munafukai sun taba irin wannan alkawarin musu cika ba, su ne wanda Allah ya tambaya wa laqad kanu ahadullah min qabl la yuwallunna al-adbar. Sun yi ma Allah alkawarin cewa in an haɗu ba za su ja baya ba. To shi ma Anas ibn Nadar yayi irin wannan alkawarin, ya ce idan Allah ya raya shi ya kai lokacin da za a sake haɗuwa karo na biyu, Allah zai ga abin da za a yi. Yace faqala fahaba an yaqula ghayraha, gab yake da ya faɗi wata kalma ba wannan ba, sai dai ya faɗi wancan. Fa shahida ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yawma Uhud min al'am al-qabil. Shekara da ta zagayo sai ga yaƙin Uhud. Haba aiko sai ya fita. Fastaqbalahu Sa'ad bin Malik. Sa'ad ibn Malik sai ya gamu da Anas ibn Nadar, ya zari takwabinsa, ya hau kan dokinsa, ya bazama zai tafi inda kafiran suke. Ana ga kafirai a can, manzon Allah ya ɗora wasu sallallahu alaihi wasallam akan dutse, ya ce kusa idanu don kar su zaga ta can. Sannan ba riga an fara gwabzawa ba, ana sai zaburi nashi doki. Ya gamu da Sa'ad bin Malik yake ce masa, a'a kai ko ina zaka je a haka? Yake cewa wahan larihul jannati ajiduha duna uhudin. Yace wallahi kamshin aljanna nake ji a bayan dutsen. Don haka bai ja da baya ba, ya bazama ya shiga ya fada. Faqatala hatta qutila, yayi yaki ya kashe arna kafin suka kashe shi. Fawujida fi jasadihi bid'un wa thamanuna ma bayna ar-ramyi wa ta'ani wa darba. Da aka zo aka tarar da gawansa, an tarar da a tsakanin suka da mashi da harbi da kibau da sara da takobi, an samu sara 80 da wani abu a jikin shi. Da aka kaca-kaca suka mar, amma shi ma kuma ga gawaki a gefensa wadda duk sai da ya gama da su kafin suka kai shi ƙasa. A wannan lokaci ‘yar uwarsa ita Rubai da aka zo neman gawa, ita ta binciko gawan ɗan uwanta take cewa fa ma araftu akhi illa bi bananihi, ban iya gane ɗan uwana ba saboda yawan sara sai da 'ya'yan yatsunsa, gababuwan yatsunsa ne, tunda nan dai kaga ba za a iya saran nan ba, nan ta gani ta gane cewa wannan gawar ɗan uwanta ne saboda yayi jina-jina. To sakamakon haka sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Daga cikin mumminai akwai wasu mazaje waɗanda sun gaskata ma Allah abin da suka yi masa alkawari. Faminhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya riga ya cika burinsa, burin da yake da shi ya riga ya cika. Wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai wanda ke zaman dako yana jiran shi ma rana ta zo ya biya nashi buri.
Haka wasu daga cikin malamai suka ce wannan shine sababin saukan wannan aya. Ummu na Aisha, Allah ya da ita, take cewa wannan aya yana da wato waɗanda suke man qada nahbahu, Talha ibn Ubaidillah yana daga ciki. Imam Tirmidhi ya ruwaito wata ruwaya daga shi Talha ibn Ubaidillah, yake cewa wata rana sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qalu li arabiyyun jahilun, da suka ga wani bakauye yana zaune a cikin su, sai suka yi masa umarni, suka ce masa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam amman qada nahbahu. Da Allah ya ce fa minhum man qada nahbahu, daga cikin mutane akwai wanda ya cika burinsa, ka tambaya mana manzon Allah waye ne ya cika burin. Saboda sahabbai suna kaddara girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa iya bugan ƙirji su masa kowace irin tambaya. Amma da suka gaba kauye, tunda shi dama ga yadda yake, in ba uzuri ne za a iya masa uzuri, kuma kowace kwaba ma shi zai iya kwabawa, saboda dama ba kauye ne. Allah ka raba mu da kauyenci. Kawai sai suka ce masa ka tambaye shi waye ne. Ya tambaya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kau da kai. Thumma sa'alahu, sai ya ƙara tambayar sa karo na biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai sai ya sake kau da kai. Can ana zaune, Talha ibn Ubaidillah ya ce thumma inni tala'tu min babil masjidi wa alayya thiyabun khudr. Kawai sai gani na kullo na shigo ƙofar masallacin, ina rataye da wani bargo kore a jikina. Shi da kansa yake ba da labari, ya ce falamma ra'anin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, kala ya ce aina sa'ili amman qada nahbahu, wane ne mai tambaya cewa waɗanda suka cika burinsu? Faqala al-arabi, wannan ba kauyen sai yake cewa ana ya Rasulullah, ni ne nan na yi tambaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha mimman qada nahbahu, wannan da kake gani yana daga cikin wanda shi ma qada nahbahu, ya riga ya gama cika burinsa. Ummu na Aisha a ruwayarta take cewa Sa'ad bin wato Talha ibn Ubaidillah thabata ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta usiba fi yadihi. Ya tsaya ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu, ana harbi da kibau, yana tarewa yana karewa, har sai da hannunsa ta shanye, saboda duk an huhu da jijiyoyin hannun, hannun ta shanye saboda kare Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an dawo ya ce aujaba Talhatul janna, Talha ya zama dole ma ya shiga aljanna. Da haka to tunda ya samu wannan magana tun daga duniya, Ummu na Aisha ta ce shi ma huwa mimman qada nahbahu. Imamul Baihaqi ya ruwaito hadisi da sanadinsa daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hinan sarafa min Uhud, lokacin da aka kammala yaƙin Uhud ya juyo, marra ala Mus'ab ibn Umair, ya wuce gawon Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair yana ɗaya daga cikin sahabban da sun riga Annabi sallallahu alaihi wa sallam shiga cikin garin Madina. Kusan kashi 2 bisa 3 musulmin Madina kafin zuwan Annabi a hannun Mus'ab suka musulunta. Saboda bayan sun karɓi musulunci a Bakka suka dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo Mus'ab ya zo ya karantar da su addini. Da haka mafi yawa sun musulunta a hannun Mus'ab kafin daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira. Kuma malaman tarihi suna cewa lokacin da ya hijira babu gida face akwai musulmi a cikin shi, kamar yadda sunna ta zama yau a ƙasar nan, ba wani gida face akwai sunna a cikin shi. To haka shi ma sai da ya tallata addinin, ba wani gida face akwai musulmi ko da ƙwaya ɗaya ne a ciki, ko namiji ko mace, ko yaro ko babba. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, musulmi da yawa suka fito suka zo suka tarbe shi. To yaƙin Uhudu da aka zo yana daga cikin yaƙin da Mus'ab ya yi shahada a cikinsa. Yana daga cikin irin 'yan kwambo ɗin nan kafin ya musulunta. Gaye ne na hakika mai yawan sa kaya na alfahari mai tsada, saboda ɗan gata ne gurin mahaifiyarsa. Da ya musulunta ta yanke masa ba shi komai, ya talauce, talaucin bai fidda shi musuluncin ba. Hasili ma ya bar garin ya bi umarnin Annabi ya dawo Madina ya ci gaba da karantar da mutane. Lokacin da manzon Allah ya zo aka yi yaƙin Uhudu sai ya yi shahada. Bargon da yake jikinsa shine kadai mallakarsa a duniya. Idan an rufe gawansa ta ka sai kafarsa ya fito, in an rufe kafan sai kan ya fito. Manzon Allah ya ce ku rufe gurin kan kafan ku sa masa ganye kawai shikenan. Da ya zo wucewa ya ga gawan Mus'ab ibn Umair, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya ruwaito, wa huwa maqtulun ala tariqihi, an kashe shi akan tafarkinsa na isar da saƙon Allah.
Fa waqafa alaihi wa da'a lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan gawansa yayi masa addu'a. Thumma tala hadhihi al-aya. Akan gawan Mus'ab sai annabi ya karanta wannan aya: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: ashhadu anna haula'i shuhada'un inda Allah yawmal qiyamah. Ina shaidawa kuma zan ba da shaida waɗannan gawaki shahidai ne a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Don haka fa'tuhum wa zuruhum, ku zo musu ku ziyarce su. Wallazi nafsi biyadihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da wadda raina ke hannunsa, la yusallimu alaihim ahadun ila yawmil qiyamati illa raddu alaihi. Ba za a taba samun mutumin da zai zo ya musallama ba daga nan har ya zuwa tashin alkiyama face sun amsa masa. Shi yasa ko yanzu mutum ya tafi Madina akwai buƙatar ya kai ziyara Uhudu, domin kabarin nasu gaba ɗaya a nan aka binne su, makabartansu su su kaɗai ne kuma an killace shi. Inda za ka zo ka ce assalamu alaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allahu bikum lahiqun, daga nan zuwa ranar tashin alkiyama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai sai sun maida maka da sallamarka. Wannan ya nuna kenan tabbacin abin da Allah madaukakin sarki ya gaya mana: la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya, rayayyu ne su kawai, sai dai kai ne ba za ka iya ganewa ba. Waɗannan hadisai guda uku, da wanda yake magana akan Talha ibn Ubaidillah, da wanda ke magana akan Mus'ab ibn Umair, da kuma hadisin farko da muka karanta na Anas dan Malik da ke magana akan Anas ibn Nadar, dukkaninsu suna magana ne akan waɗanda suka mutu a fagen daga. Ashe duk mutumin da ya ɗauki wata tafarki wadda yake na kai addini gaba, na daga addini gaba, ko fagen da'awa ne ko ta fagen jihadi ne, to ya mutu akan wannan hanyar shine qada na habahu, ya gama biyan bukatarsa, babu wata buƙata kuma da ya rage bai samu. Wanda ko yake kan hanyar yake fatan shi ma mutuwar ta same shi a haka, to shine manyan tazir kenan. Allah ka samu cikin manyan tazir. Lalle mu ma mun ga wasu wanda ke qadau na habahu sun gama biyan bukatarsu. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Awwal Albani. So kuma yan manyan tazir muna nan a hanya, Allah ya sa mu dace. Ubangiji ta'ala ya ce wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihi. Ubangiji ta'ala ya ce yayi haka ne dan ya sakan kawo masu imani na gaskiya da gaskiyarsu. Idan ka yi imani na gaskiya sai Allah ya azurta ka da shahada. Wa yu'adhibal munafiqina in sha'a, sannan ya azabtar da munafikai idan ya so. Domin su munafikai lokacin da tsoro ya zo sukan shiga tsoron sama da yadda kowa ke iya shiga, domin ba su da natsuwa, ba su da tabbacin cewa alkawarin da Allah ya yi musu Allah zai cika musu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce falamma idan suka ga tsoro, ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yuksha alayhi min al-maut, kai ka ce mutuwa ce ta afko musu. To wannan shiga firgici matsananci azaba ce da Allah madaukakin sarki ke yi wa munafukai in sha'a in ya so, aw ya tuba alaihim, ko ya karɓi tubarsu. Wannan ya nuna kenan munafiki idan zai yi tuba, tuba taubatan nasuha, Ubangiji ta'ala zai karɓi tubansa. Inna Allaha kana ghafurar rahima, lalle Allah ya kasance ghafuran mai yawan gafara ne, rahiman kuma mai jin kai ne. Na'am.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على
Raddallahu alladhina kafaru bighaidihim, Ubangiji ta'ala sai ya mai da kafarai bighaidihim, da fushinsu da takaicinsu da rashin nasararsu. Lam yanalu khairan, ba su ci nasara ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, Ubangiji ta'ala ya isar wa mumminai wannan yaƙin ba tare da musulmi sun yi bugi in buga ba da kafirai. Allah ya kori kafiran da iska, kamar yadda ya faɗa a baya: uzkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Da iskar da Allah ya aiko daga gare shi ne, babu wani gudumawa wani mumini a cikinsa. Wa junudan lam tarawha, rundunar mala'ikun duka dai daga Allah ne, kuma su suka kora su. Da haka gaba ɗaya yaƙin Allah ne da kansa ya jibinci yaƙin. Wa kafa Allahu almu'minina alqital. Malamai sun ce lokacin da tsanani yayi tsanani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam addu'a ya kama, yana: Allahumma munzil sahab wa munzil alkitab wa mujri sahab wa hazim al-ahzab, ihzimhum wa zilzilhum ya rabbal alamin. Haka ya riƙa wannan addu'ar: ya Allah, kai ne mai saukar da girgije, ya Allah, kai ne ka saukar da littafi, Allah, kai kake rusa rindina kowace iri ce, Allah ka rusa su, Allah ka jijjiga su, ka firgita su. Wannan addu'ar yayi ta yi. A tsakiyar haka sai ga wani wadda ake ce masa Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i, kafiri ne aslan cikin Banu Ghatfan, yana daga cikin jagorori a cikin Banu Ghatfan, amma dai ba shine jagoransu na gaba ɗaya ba, Al-Harith shine shugabansu. Da haka sai musulunci ya shiga ransa, kawai ya je yana bukatan ya musulunta, kawai sai ya furta kalmar shahada a ɓoye, sai ya fita daga cikin annan, sai ya shigo inda musulmi suke, ya saɗaɗa har gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai aka ga kafiri a tsaye a gurin Annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, me ke tafe da kai? Ya ce, ya Rasulullahi, na musulunta, amma mutane na ba su san na musulunta ba, da haka ka mini umarni, me kake so na yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka zauna a cikin mu babu wani abin da zaka ƙara mana, tunda ba su san ka musulunta ba, shiga cikin su ka je ka firgita su gwargwadon abin da zaka iya yi. Ya ce, a mini izini, zan iya furta kowace irin kalma, ko da a ma'auninta sabo ne ko laifi ne, zan iya furtawa don in cimma wannan burin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ikhdhil anna mastata'ta fa innal harba khuda. Je ka, in dai zaka tabar da su, kayi gwargwadon iyawanka, ai yaki dan yaudara ne. Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i sai ya zaburi dokinsa, bai tsaya ko ina ba sai Banu Quraiza, gurin Yahudawancan da Ka'ab Huyay ibn Akhtab ya zuga su. Ya tafi gurin Yahudawan, suna ganin shi sun san dan uwa ne, kuma sun san ana tare, akwai harkar kasuwanci a tsakaninsu. Ya ce, kun san matsayina a gurin ku? Suka ce mun sani. Kun san dai ba zan zo muku da ƙarya ba? Suka ce mun sani. Ya ce, to ina ba ku shawara, wannan yaƙin da Larabawa suka zo, Qurayshawa suka zo, kar ku yadda ku taya su. Nan garin ya kuke, ku garin ku ne. Idan an ci nasara su waɗancan su babu, wato ba su yi hasara ba. In ma ba a ci nasara ba, za su iya koma garuruwansu, za su bar ku. Kuma in suka bar ku da Annabi, wallahi ba za ku iya shi ba. Da haka ina ba ku shawara, kar ku kuskura ku shiga cikin wannan faɗa, kawai ku janye sojojinku. Sannan kuma ga abu na biyu, Ƙuraishawa ma sun ce wato in aka gama yaƙin za su ƙwace muku gari. Daga nan sai suka ce, to shikenan, mun ji. Ya ce, to zan ba ku shawara, idan kuna so Ƙuraishawa su tabbatar muku da wannan, ku ce musu ba za ku yi yaƙi da ku taya su ba sai in sun ba ku manya-manya daga cikinsu, kamar mutum 10, wadda za ku ije a matsayin jingina, ko da ma ba a yi nasarar yaƙin ba za a gudu, to dai waɗannan 10 suna hannu. Suka ce mun ji, mun gode. Sai ya sake zaburar dokin shi sai cikin Ƙuraishawa, ya je ya same su, yake gaya musu cewa to labari ya zo mini daga Banu Ƙuraiza, kuma ba zan rufe muku ba saboda tarayya na da ku, kun san adawata da Annabi Muhammad. Suka ce mun sani, saboda mun san ya musulunta. Ya ce musu, to Banu Ƙuraiza sun sha alwashin ba za su taya ku yaƙi ba sai kun ba su manya-manya daga cikin ku guda 10, za su ba wa Annabi ya kashe, saboda sun yi nadaman akan goyon bayan da suka ba ku. Da haka sun yi alkawari da shi kuma sun yi shi a rubuce, da haka ku bi a hankali. Abu Sufyan ya ce, to gobe ya kamata mu yi yaƙin, ranan dare ne da ranan Juma'a, ana washe gari Asabar. Ya ce gobe za mu yi yaƙin nan.
Ya tada su Ikrama ibn Abi Jahal, yace su je gurin Yahudawan Banu Qurayza su gaya musu gobe za a fito gaba ɗaya yaki. Da Ikrama ya zo ya gaya ma Banu Qurayza, suka ce to mu dai ka san mu Yahudawa ne, kuma mu ran Asabar ba mu aiki, saboda wasu sun saba Asabar an walakanta su a baya, mu kuma ba za mu yi yaƙi ran Asabar ba. Kuma ma kai bari ma ka ji, ba za fa mu yi yaƙin ba ma sai kun ba mu jinginan wasu manya-manyan ku guda 10. Ya ce oh, maganan da Lu'ayyu ya faɗa kenan gaskiya ne. Wancan suka gaskata, su ma nan suka gaskata maganan da ya faɗa. Sai ya zama na Banu Qurayza sai suka kame hannunsu, su ba za su shiga yaƙi ba. Sai ya zama na Qurayshawa ne kaɗai da Banu Ghatafan, su kuma ba za su iya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ganuwa ta shiga tsakaninsu. A tsakiyar haka sai Allah ya turo iska, iskan ta zo ta firgita su. A tsakiyar iskan ne suka tattara kayan kwamatsinsu suka bar gurin. Shine hadisin da muka karanta jiya na Muslim, wadda Huzaifa ibn al-Yamani ya bada labarin yadda manzon Allah ya tura shi ya je ya binciko musu yadda ya faru. Da haka waɗannan kafirai haka suka tattara kayan su suka tafi. Shine Allah ke ba mu labarin waraddallahu alladhina kafaru, Allah ya maida kafirai bi ghaizihim, da takaicin su da fushin su, lam yanalu khairan, ba su ci nasara ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, Allah ya wadatar da musulmi, ya isar musu wannan yaƙin. Kuma Allah na isar wa musulmi irin wannan yaƙoƙan da yawa a tarihin duniya. Mu kanmu mun ga wasu. Wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ubangiji ta'ala ya kasance qawiyan, mai tsananin ƙarfi ne, azizan, sannan kuma mabuwayi ne wadda babu abin da ke iya gagararsa. Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitab. Ubangiji ta'ala ya ijiye alladhina zaharuhum, waɗanda suka taimaka ma Qurayshawa, min ahlil kitabi, daga ahlul kitab, yana nufin Banu Qurayza kenan, waɗanda su suka taimaki waɗannan Larabawan kafin Allah ya defa rabuwa tsakaninsu ta hanyar Nu'aym ibn Mas'ud. Allah ya ce ya sanya su min sayasihim, daga husun. As-sayasi yana nufin husunuhum ne, wato katangun da suke da shi, ganuwar da suke da shi, shamaki da suke da shi, ko ged da suke da shi wanda suke rufe garin su. Ubangiji ta'ala ya zaunar da su a wannan garin Banu Quraiza, ba su fita ba. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, sai Allah bai bar su ba, sai ya jefa tsoro a cikin zuciyarsu, ya jefa tsoro a cikin zuciyarsu. Fariqan taqtulun, Allah ya ba wa musulmi dama wasu daga cikin Banu Quraiza kuna kashe su, wa fariqan wannan wa ta'siruna fariqa, sannan kuma kuna kame wasu a matsayin ribar yaƙi, fursunonin yaƙi, kuna kame su, matansu da 'ya'yansu da dukiyarsu. Wannan ayar akwai ci gaban hadisin da ya kawo tarihin Ahzab, haɗe yake da yaƙin Banu Quraiza. Mun yi magana har ya zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kori waɗannan Qurayshawa ta hanyar aiko da iska da mala'iku suka ta sake su. To yaƙi ya ƙare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida, ya shiga sasan Ummu Salama matarsa radiyallahu anha, yana wawwanki ƙura da dattin jikin shi na wannan tsawon kwanakin da aka yi ana ta fama. Yana cikin wanke jiki sai ga mala'ika Jibrilu ya zo masa a siffa na ɗaya daga cikin sahabbansa, Dahiyatul Kalbi. Ya zo akan alfadari, ya ce masa, ya Rasulallahi, kun ijiye makami ne ku? Ya ce mun ijiye makami. Ya ce to mu jama'ar mala'iku ba mu ijiye namu makamin ba. Allah ya ce in umarce ka ka tafi Banu Quraiza, waɗancan Yahudawa da suka warware wannan alkawari suka taimaka wa arnan nan, a ji a dandana musu kuɗa su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam nan take, ka dubi gajiya da ake ciki, kwana 20 da kusan 8 ana tsaye ana wahala, an tsaya ko rabin yini ba a ci ba, an sake umurtarsu da wani yaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce to Abdullahi bin Ummi Maktum, dama kai ka riƙe gari kafin mu yi Ahzab, ka ci gaba da riƙe gari. Ali ibn Abi Talib ina yake? Ya fito ya ce ga tuta, ja tawaga, la yusalli yanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Kada wani daga cikin ku yayi sallar la'asar bayan azhar ne fa, yace kada ɗaya daga cikin ku la'asar ta masa face a cikin Banu Quraiza. Suka ko zabura, da haka wani ma bai ma shiga gida ba, daga wannan yaƙin kawai ya wuce wannan. Kaga yan sami na watsa na kenan. Mu sai ka samu turjiya yanzu ba zai yiwu ba. Allah ya sa mu dace. Suka bazama suka tafi. To tafiyar miloli ne, wannan yasa ba su iya shuɗe tafiyar kafin lokacin sallar la'asar ba. Da lokacin sallar la'asar ta yi, sai wasu daga cikinsu suka ce kai,
Mu muna ganin wancan usulubin da manzon Allah ya ce kada mu yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza, ya faɗa ne don mu yi sauri sosai, amma ai ya san ba za mu iya kaiwa wacan ba, da haka bari mu tsaya mu yi sallar mutum da lokaci yayi. Sauran kuma suka ce ina, mu da sallah sai mun shiga Banu Quraiza, yadda manzon Allah ya faɗa haka za a yi. Yan zahiriya kenan. Da haka suka wuce. Wannan ba su tuhumi wannan don me kuka yi sallah ba, wannan ba su tuhumi wannan don me kuka ƙi yin sallah ba. Haka bayan sun idar da sallan aka ɗunguma aka je aka shiga cikin Banu Quraiza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya shi kuma sai ya biyo su. Lokacin da ya iso, kafin ya iso, Ali ibn Abi Talib ya zo ya tarbe shi, ya ce ya Rasulullahi, karka isa gurin wancan mutane, na ji da kunne na suna zagin ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun zage ni a bayan ido na, in sun gani shiru za su yi. Ka dubi jarunta irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya taho ya fara gaya musu bakaken maganganu, suka ce ai ba mu san ka da jahala ba, ai ba mu san ka da irin wannan ba, da Allah ka yi haƙuri, mun san ka da yafiya da afuwa da afuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sojojin shi suka kewaye garin. Aka kwana 25 ya hana kowa fita, kaufi na kwana 25, dare da rana kowa na cikin gida. Tsanani ya yi musu tsanani, suka ga kai ya kamata fa su nemi sauƙi. Sai suka aika, akwai wani Abu Lubaba ibn al-Munzir. Abu Lubaba ibn al-Munzir dan kasuwa ne, sannan yana da dangi, wato yana da dukiya a cikin ganin Banu Qurayza, akwai gonakinsa a garin wanda yan garin suke kula masa da shi. Sai suka ga cewa to tunda yana da alaka da su ta harkar irin wannan, bari su aika suna son ganin shi, in manzo Allah ya bashi dama su zo sai su roki alfarma ta gurin shi. Abu Lubaba ibn al-Munzir ya zo, suka ce masa to kaga dai halin da muke ciki, kuma ka san tsakaninmu da kai akwai mutunci, akwai kyautatawa, kuma kana da dukiya a tare da mu nan da ma wasu daga cikin danginka. Yanzu me zaka ba mu na shawara? Mu karɓi hukuncin annabi, mu ce annabi ya mana hukuncin da ya ga dama? Sai Abu Lubaba ibn al-Munzir ya ce eh, ku karɓi hukuncin annabi, amma fa sai ya nuna hannun shi haka irin yanka fa za a yi. Ya ce wallahi ban bar gurin ba sai da na tabbatar da na ha'inci Allah, na ha'inci manzon Allah. Wannan nuna wanda yi, ya ce ba zan koma ba gurin annabi. Daga nan sai ya yi Madina, ya tafi cikin masallacin Annabi, ya sa kanshi ya ɗaure kanshi a turken daga cikin turakun masallaci, ya ce wallahi ba zan kulle kaina ko kwance kaina ba sai annabi ya zo ya kwance. Matarsa ce kawai ke zuwa ke kwance shi lokacin sallah, ya sallah ta koma ta sake ɗaure shi. Labari ya kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da ya zo da na roƙa masa Allah ya gafarta masa, amma tun da ya je ɗaure kansa to ba zan kwance shi ba sai Allah ya kwance shi. Ubangiji ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun wa alamu anna ma amwalukum wa auladukum fitna. In dukiya ce kake tunani ko yaya ko wani dangi da kake ciki, fitina ce. Allah ya ce kar ai. Daga ƙarshe kuma Allah madaukakin sarki ya zo ya saukar da ayan da ya karɓi tubarsa ya gafarta masa, ya ce wa akharu na'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asallahu an yatuba alaihim. Allah ya karɓi tubarsa, sannan aka kunci shi. To bayan nan sai Aus, wadda kabilar Larabawa ne daga cikin kabilun Madina, suna da yarjejeniya da Khazraj a tsakaninsu na sulhun zaman lafiya tun a jahiliya. Don haka sai suka taso suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Aus suka ce ya Rasulullah, ka sassauta ma waɗannan mutane kamar yadda ka sassauta wa Banu Nadir ko Banu Qainuqa a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Ubay bin Salul, kamar yadda mu ma hulafa ne namu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku Aus, kun yadda in sa wani daga cikin ku yayi hukunci a kansu? Suka ce mun yadda. Ya ce to na sa Sa'ad bin Mu'az, kuma shine shugaban su dama gaba ɗaya. Sa'ad bin Mu'az yana daga cikin wanda an harbe shi da kibiya a jijiyar wuyarsa a yaƙin Khandaq. Dan haka yana cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an masa tanti a gurin ana jinyarsa, bai zo Quraiza ba. Da suka ce a sa shugaba da zai yi masa hukunci, ya ce ya sa Sa'ad bin Mu'az, sai ya tura a je a ɗauko shi. Aka je aka ɗauko Sa'ad bin Mu'az, aka kawo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka masa tarba na musamman. Ya zo ya ce to waɗannan mutanen mutanen ka ne, wani hukunci kake ganin ya kamata a yi musu? To shi kuma dama Sa'ad tun da aka yi masa wancan harbin ya yi addu'ar cewa ya Allah, idan wannan yaƙin da muka yi da Qurayshawa shine yaƙin ƙarshe, to Allah kar ka karɓi raina har sai ka faranta mini rai da Banu Quraiza, wato sai ka nuna mini wani abin da za a yi musu na takaici wanda ni zan ji daɗi, saboda sun saba alƙawarin da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai yau gashi an bashi hukunci a hannun shi.
Ya ce jama'an da ke nan yanzu kun yarda duk hukuncin da na yi shikenan yayi? Suka ce sun yarda. Ya ce waɗanda suke nan duk hukuncin da na yi yayi? Suka ce sun yarda. To inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta ɓangaren damansa ne, saboda kunya da girmamawa sai bai kalli gurin ba, sai ya ce mutanen nan fa, dan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun yarda. Sai ya ce to hukuncin da na yanke shine dukkanin wani balagagge a garin nan a kashe shi, duk wanda bai balaga ba a kame shi, da shi da mata gaba ɗaya a kame su a matsayin fursunonin yaƙi, sannan dukiyarsu kuma a raba ta ganima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka haƙi ramuka, aka sanya duk wani baligi daga cikin Yahudawan Banu Nadir aka kashe shi a wannan rami. Malaman tarihi suna cewa an kashe mutum 700 zuwa 800, sannan sauran aka ribace su, irin su wato Atiyatul Qurazi, dukkanin su tana aka same su, da barar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam Raihana, wadda ake cewa sadakarsa ce, ita ma duk a cikin wannan ribar wannan yaƙi ne na Quraiza. So shine wanda Ubangiji ta'ala yake ba da labari a nan, ya ce wa anzala allazina zaharuhum min ahlil kitabi. Allah ya saukar da waɗanda suka taimaka ma Quraisha wannan daga cikin Ahlul kitabi Yahudu, min sayasihim, a cikin ganuwarsu, wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah ya jefa tsoro a zukatansu, suka zauna cikin tsoro. Fariqan taqtuluna, wasu daga ciki ku kashe su, wa tasiruna fariqa, sannan wasu kuma ku kame su ku ribace su a matsayin ribar ku na yaki. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد